Jami'an gwamnatin Chadi sun ce akalla mutane 42 sun mutu a wani rikici da ya barke tsakanin kabilu a gabashin ƙasar. A daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da gangamin makon rigakafi na duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa kimanin yara miliyan 6.700 ne ba a yi wa rigakafi ba. To ko menene haɗarin cutar?
Idan a yaro ɗaya ma ba a yi masa allurar rigakafi ba, in ya kamu da ciwo, ko ma yaren da aka yi ma allurar rigakafi ko wani gefe zai iya shafe su. Sannan kuma in ma ya haɗu da wanda ba ya ma allurar rigakafi ba, wannan cututtukan za su yaɗu ƙwarai da gaske.
A Najeriya, masarautar Haɗeja da ke jihar Jigawa ta yi ƙarin haske game da gagarumin bikin tunawa da cika shekara 120 da nuna turjiya da al'ummar masarautar suka yi wa Turawan mulkin mallaka.
Sun shigo Haɗeja ta hannun shi wannan babban kwamandan nasu mai Tumbi, wanda ita kaiwa ta kawowa tsakaninsa da magabatanmu, suka kafa sansani a nan can bayan gari. Jama'ar suka ce a'a, ba su yarda da wannan ba, kuma ba za su ba da kai ba.
To za a je dukkan waɗannan har ma da cikakkun labaran wasanni, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh.
Blink your eyes.
Kwamandan rundunar jirage marasa matuƙa na ƙasar Ukraine ya shaidawa BBC cewa dakarunsa na daƙile ci gaban sojojin Rasha ta hanyar kashe adadin sojojin da yawansu ya kai daidai da waɗanda Moscow ke iya ɗauka aiki a kowane wata. Robert Brovdi, wanda aka fi sani da Magyar, ya ce kusan sojoji 30,000 ne ake kashewa a kowane wata, inda kuma jirage marasa matuƙan ke ɗaukar hoton kowane soja da suka kashe, sannan a tantance tare da rubuta bayanansa. Mr. Brovdi ya kuma ce hare-haren jirage marasa matuƙa na dogon zango kan cibiyoyin mai na Rasha za su ci gaba domin sun rage fitar da man, wato man ƙasar sosai.
He hopes the deep strikes and a surge in losses on the battlefield might.
Wakilar BBC ta ce yana fatan irin waɗannan hare-hare da ake kaiwa can cikin Rasha da kuma yawan dakarun da ake kashewa ƙasar a filin daga zai tayar da hankalin 'yan ƙasar. Kana su nuna shakku kan yaƙin da shugabansu ya fara har ma su taka masa birki. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya isa birnin St. Petersburg domin tattaunawa da shugaban Rasha Vladimir Putin. Rahotannin kafafen watsa labaran Amurka sun ce Iran ta gabatar da wani sabon shiri ga Washington wanda ya mai da hankali kan buɗe mashigin Hormuz da kuma kawo ƙarshen yaƙin, wanda kuma ya buƙaci ɗage tattaunawar nukiliya zuwa wani lokacin na gaba. Tun da farko Mr. Araghchi ya ce tattaunawarsa a ƙasar Oman a ranar Lahadi ta mai da hankali kan hanyoyin tabbatar da zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigin. Sai dai shugaba Donald Trump ya ce dole ne duk wata yarjejeniya ta ƙunshi buƙatar Iran ta yi watsi da duk wani yunƙuri na ƙera makamin nukiliya. Nan gaba a yau Litinin ne za a gurfanar da mutumin da ake zargi da kutsawa wajen wata liyafar cin abinci don kai hari ga shugaban Amurkar Donald Trump. Za a tuhumi Cole Thomas mai shekara 31 a duniya daga Los Angeles da laifin kai hari ga jami'an gwamnatin tarayya da kuma amfani da bindiga yayin aikata laifin. Ana zargin ya buɗe wuta ne kusa da wani wurin binciken jami'an tsaro, lamarin da ya tilasta yin wajarar da shugaba Donald Trump daga wurin cikin gaggawa. Jami'an tsaro sun ce an samu wani saƙon imel da maharin ya aika wa 'yan uwansa mintuna kaɗan kafin ƙaddamar da harin, inda a ciki yake bayani akan ajandarsa ta kai harin kan jami'an gwamnatin Mr. Trump ɗin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan tsaron Mali Sadio Kamala ya rasu sakamakon wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai gidansa da ke kusa da babban birnin ƙasar Bamako a ranar Asabar. Harin da yana ɗaya daga cikin jerin hare-haren da masu ɗauke da makamai da kuma 'yan awaren Tuareg suka kai a wasu birane daban-daban a lokaci guda.
For decades in the north, the Tuaregs, that's the FLA, have been
Wakilin BBC ya ce tsawon gumman shekaru kenan 'yan awaren na Tuareg da ke arewacin ƙasar da aka fi sani da FLA ke ta ƙoƙarin ɓallewa domin kafa nasu shugabancin a wannan yanki, lamarin da ya sa suka haɗa kai da ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida, wadda ita kuma manufarta ita ce yaɗa manufarta a yankin, inda suka kai wannan hari tare. A yanzu dai 'yan tawayen na Tuareg sun ce suke riƙe da garin Kidal mai muhimmanci na yankin hamada, inda wata rundunar tsaron Rasha ke da sansani. Haka kuma an kai hari gidan shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Assimi Goita, to amma bai samu wani rauni ba.
Jami'an gwamnatin Chadi sun ce akalla mutane 42 ne suka mutu a wani rikici da ya barke tsakanin wasu kabilu a gabashin ƙasar. An yi imanin cewa tashin hankalin da ya faru a lardin Wadi Fira ya samo asali ne sakamakon takaddama kan wata rijiyar ruwa, lamarin da daga bisani ya haifar da jerin hare-haren ramuwar gayya a faɗin yankin. Mataimakin Firaministan ƙasar Liman Muhammad ya shaidawa gidan talabijin ɗin ƙasar cewa yanzu an shawo kan lamarin. Gabashin Chad dai ya daɗe yana fama da rikice-rikicen ƙabilanci tsakanin manoma da kuma Larabawa makiyaya tsawon shekaru. Sai dai kuma rikicin ya ƙara tsananta sakamakon ƙarancin albarkatu da matsalolin tsaro, musamman bayan kwararar 'yan gudun hijira sakamakon yaƙin basasar Sudan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kila aka ji a labaran duniya, yau ne ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai gana da shugaban Rasha Vladimir Putin bayan ganawarsa da masu shiga tsakani na tsagaita wuta a Pakistan da Oman a jiya Lahadi. Wani rahoto na kafar watsa labarai ta intanet wato Axios ya wato da ya wallafa ya ce Iran ta gabatar da wani sabon shiri ga Amurka wanda ya mai da hankali kan sake buɗe mashigin Hormuz. Ga fasarar rahoton Yolanda Nell.
Yayin da masu shiga tsakani ke ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa Iran da Amurka sun ci gaba da tattaunawar keke da keke domin kawo ƙarshen yaƙi tsakaninsu, shugaba Trump ya ce za su iya magana ta waya a maimakon haka. Ya shaida wa kafar yada labarai ta Fox News cewa jami'an Iran sun san abin da ya kamata ya kasance a cikin yarjejeniyar, abu ne mai sauƙi, ba za su iya samun makamin nukiliya ba, in ba haka ba babu wani dalili na zama kan teburin shawara. Ita ma kafar yada labarai ta intanet ta Amurka wato Axios ta ambato wani jami'in gwamnatin Amurka da ya nemi a sakaye sunansa yana mai cewa Iran ta gabatar da wani sabon tayi na sake buɗe mashigin Hormuz tare da kawo ƙarshen yaƙin da kuma ɗage tattaunawar shirin nukiliyar ƙasar zuwa wani lokaci. Sai dai matsaya irin wannan za ta rage tasirin Amurka na amfani da matsayinta domin samun sassauci. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ziyarar da ya kai Oman ta mai da hankali ne kan hanyoyin tabbatar da cewa jiragen ruwa masu dakon kaya sun wuce mashigin Hormuz ba tare da wata matsala ba.
To a gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Yolande Nell. To nan kuwa daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da gangamin makon rigakafi na duniya inda ake wayar da kai game da muhimmancin yi wa yaran rigakafin cututtukan da za a iya yakar su ta hanyar rigakafi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rigakafin na taimakawa wajen rage mutuwar akalla yara miliyan 1.800 a kowace shekara a Afirka. Ta kuma yi gargaɗin cewa kimanin yara miliyan 6.700 ne ba a yi wa rigakafin ba. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Akan gudanar da wannan gangamin wayar da kan jama'a ne don su ƙara fahimtar muhimmancin yi wa yara rigakafi daga ranar 24 zuwa 30 ga wannan wata na Afrilu. Rigakafin da galibi ya haɗa da allura da kuma magungunan da ake ɗigawa yara a baki, a cewar masana kiwon lafiya kan yi matuƙar taimakawa wajen kare su daga miyagun cututtuka da dama, ciki har da sarƙe haƙora da ƙyanda. Dr. Bala Gadanga ƙwararren likita ne akan cututtukan yara kuma daraktan sashen kiwon lafiya na Jami'ar Sesa a jihar Sokoto.
Mahimmancin shine ana son a faɗakar da jama'a, a gaya musu cewa allurar rigakafi tana da amfani, allurar rigakafi tana ceton rayuwa da wasu abubuwa. Rigakafi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, yana taimakawa sosai ma yara musamman ma 'yan ƙasa da shekara 5. Dalilin yin rigakafi shine na farko dai shine kaman ceto rayuwa. Idan ana allurar rigakafi, insha Allahu wani rashin lafiya ba zai kama yaro ba, misali ma kamar irin gaida, kamar irin rashin lafiya ɗan sankarau, kamar irin na mashako wanda ake ma diphtheria, wanda yake dukansu idan ana yi insha Allah za ka ga cewa ba za a samu matsala ba, saboda dama wannan cututtuka akan sukan zo ne da annoba. Idan sun zo da annoba za a ga cewa yara da yawa suna mutuwa. Idan aka yi ma yara da yawa, insha Allah za a samu kariya ga sauran yaran, ba za su kamu da wani rashin lafiya ba. Hanya ne wanda yake za a kai ƙarshen cututtuka wanda yake suna haddabar yara sosai. Kaga kaman ai an yi smallpox can da, Wannan to kaga an kai ƙarshen shi.
To sai dai duk da mahimmancin da rigakafin ke da shi, har yanzu akwai al'ummomi da dama da ba su bayar da haɗin kai, inda ma wani bincike da aka wallafa a mujallar lafiya ta duniya Lancet ya ce rigakafin kyanda ya ragu kusan a ƙasashe 100 na duniya. Haka ma a shekarar 2023 akwai kusan yara miliyan 16 da ba a yi rigakafi ba saboda annobar corona, kuma akasarinsu suna yankin kudu da hamadar Sahara Afirka da kuma kudancin Asiya. Al'amarin da Dr. Balaga Danga ya ce yana jefa yara cikin haɗari.
Idan a yaro ɗaya ma ba a yi masa allurar rigakafi ba, in ya kamu da ciwo, ko ma yaren da aka yi ma allurar rigakafi ko wani gefe zai iya shafe su. Sannan kuma in ma ya haɗu da wanda ba ya ma allurar rigakafi ba, wannan cututtukan za su yaɗu ƙwarai da gaske. Kaga ya kamata a ce duka an yi ma yara allurar rigakafi gaba ɗaya ba tare da an samu turjiya ba, irin cewa uwaye sun rage kai saboda wasu dalilai nasu na ƙashin kansu. To wannan gaskiya yana da haɗari. Yana da haɗari saboda duk wani ƙoƙari da ake son a yi domin a tabbatar da cewa waɗannan rashin lafiyoyi an ga ƙarshen su ko kuma an rage su, to gaskiya ba za a samu irin wannan nasarar da ake so a samu ba.
Rahoton mujallar ta Lancet ya ce tun daga shekarar 1974 kawo yanzu fiye da yara biliyan 4 aka yi wa rigakafi domin kare mutuwar mutum miliyan 150 a duniya. To sai dai tun daga shekarar 2010 aka fara samun raguwar, har ta kai an fara samun gibi mai yawa a wasu bangarori na duniya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga batun lafiya sai kuma na tarihi. Masarautar Hadeja a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya ta yi ƙarin haske game da gagarumin bikin tunawa da cika shekara 120 da nuna turjiya da al'ummar masarautar suka yi wa Turawan mulkin mallaka. Yayin wannan taro a ƙarshen mako an ƙaddamar da littafin tarihin masarautar Hadeja, inda shugabanni da sarakuna suka halarta. Alhaji Usman Abdulaziz Galadiman Hadeja shine shugaban kwamitin shirya taron, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
Haɗuwar magabatanmu na wannan masarauta ta haɗe da Turawan mulkin mallaka. An sani cewa lokacin da suka shigo tun daga 1903, 1904, Turawa sun kusan karɓi dukkan nahiyar wannan ƙasa tamu ta arewacin Najeriya, wadda ya daidaita daular Usmaniya. Kusan ita Haɗeja ita ce ta rage. Sun shigo Haɗeja ta hannun shi wannan babban kwamandan nasu da ake ce masa Captain Phillips Mai Tumbi, wadda ita kaiwa ta kawowa tsakaninsa da magabatanmu har suka shigo Haɗeja suka kafa sansani a nan can bayan gari, suke ta kaiwa da kawowa yadda za a ba da haɗin kai. Suka sha gayyata shi marigayi mai martaba sarki mai shahada, ana zama da shi domin a ba da haɗin kai. Jama'ar suka ce a'a, ba su yarda da wannan ba, kuma ba za su ba da kai ba.
Kamar a wannan lokacin su al'ummar masarautar Hadeja waɗannan hujjoji suka dogara da su suka ƙi su ba da haɗin kai ga su Turawa a lokacin?
Babban abin da mutanen mu suka magabatan mu suka dogara da shi shine addini. Imaninsu da addini shine abin da suka dogara da shi na ganin kin yadda da wannan al'amari na su wa'annan 'yan mulkin mallaka. Wadda ta kai su 'yan mulkin mallaka har sun gano waɗanda suke da ƙarfin jajircewa na kin wannan al'amari wajen mutum takwas, wadda suka ce a ba suna so a ba su wa'annan mutum takwas, wadda sarkinmu da a nan ce a'a, ba a yadda ba.
To kamar a lokacin yaya misali yaƙin ya kasance, su al'ummar masarautar Hadeja su suka fara nuna cewa a gwabza ko kuwa abin ya kasance har aka gwabza, me ya faru?
To abin da ya faru kamar yadda ya faɗa, Turawa sun yi sansani a can bayan gari inda muke ce masa Tsamiya Hudu, kuma a nan ne suka shi bayan duk wannan kaiwa da kawa ta yaƙi suka ce to fa za a yi yaƙi domin za su shiga yaƙi domin su karɓa. Magabatan mu suka ce in dai yaƙi za a yi, sun tabbatar shahada za su yi, sun yarda a yi yaƙin a yi su yi shahada su bar duniya, gara su bar duniya da a ce suna raye an karɓe su kuma an mulke su. Saboda wannan yaƙi da aka fara ba mutanen Haɗeja ne suka fara yaƙi ba, a su Turawan ne, domin da za su shigo ƙofa suka fasa suka shigo. Kuma a ranar Talata ita wannan ƙofar da suka shigo shi da muke kiranta ƙofar Talata, saboda sun shigo wannan ƙofa, ainihin ƙofar sunanta ƙofar Mandara. To da shigo wasu da suka ran Talata sai muka ce aka canza wannan ƙofar ake kiranta ƙofar Talata, saboda a wannan ranar suka shigo.
To kamar ya gwabza ta kasance, nasara kuka yi a kansu ko su ne suka yi?
Babban nasarar da mu muka samu shine wannan turjiya da jajircewa da muka yi, ya nuna musu kuma ya nuna duniya irin yadda da mutanen mu akan gaskiya, duk abin da aka yarda da shi shine gaskiya, ana tsaya a kansa ko da menene zai biyo baya daga ƙarshe, ko da ba a yi nasara ba a lokacin.
Kuma daga baya can can gaskiya za ta nuna kanta. Ba za mu ce mun samu rashin nasara saboda an kashe mana wajen mutum 800, an kashe mana sarki. To amma duk da haka wannan jajircewa da aka yi ta nuna wa su kansu 'yan mulkin mallaka da duniya matsayi namu na mu mutanen Hadeja. Sannan mun samu nasara saboda shi wanda ya shugabanci wannan yaƙi, Baturen kwamandan nasu, mun samu nasara tunda an kashe shi a sanadiyar wannan yaƙi.
Alhaji Usman Abdulaziz kenan, Galadiman Hadeja. To yanzu haka a Hadejan har ma da Yamai da ke Jamhuriyar Nijar, agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.